Na fito kamar ɗazu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin katimin nabiyina wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama taslima kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ikhwanil Islam, ya ikhwanil iman. Zan yi magana ne, za mu ɗan faɗakar ne akan fidda kai, zakkar fidda kai. Zakkar fidda kai cikin amincewar Allah za mu yi magana a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta ta, faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya farlanta mana ita. Zakkar fidda kai farilla ce wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta mana ita akan dukkan wani mumini ko musulmi mai dama, wanda akwai dama da kuma iko na ciyarwa a kansa. To ya zama dole, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fidda zakka na fidda kai. So manzon Allah ya yi bayani sosai, sannan maluma sun yi bayani sosai a game da zakkar fidda kai, yadda ake cire ta. Za ka cire wa duk wanda yake ƙarƙashinka, ma'ana wanda kake ciyarwa, dole wato zakkar fidda kai a kanka yake, dole za ka cire masa, bawa ne ko kuma ɗanka ne ko matarka, dole za ka cire musu fidda kai. Ana cire shi ne lissa'i limuddin nabi sallallahu alaihi wasallam, mudu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana cire shi biyu kafin sallah ake cire shi, kafin ranar sallah ake cire zakkar fidda kai. Kamar sallah saura kwana 2, saura kwana 1, to ya yi tsanani dai kenan, ya ƙure, wato a ce ranar sallan, to kafin a tafi idi a gaggauta cire shi. Amma in har ya kai ga an je an hau idi an dawo ka cire zakkar fidda kai, wannan baka cire ba, bai fita ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, idan bawanka ne wanda ka sa masa fansa bai gama biyan kuɗin kansa ya zama ya samu yanci ba, shi ma za ka cire masa. Haka zalika da kuma mai yi wa matarka hidima, baiwarta kenan, da bawan da ya ba da rabi bai ba da rabi ba, da kuma wanda aka ba shi labari za a ba shi yanci, duka wannan za a cire musu zakka na fidda kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda za mu cire zakkar fidda kai. Ana cirewa ne bisa abincin da mutane suke ci, domin idan shinkafa kake ci ka cire masara, baka cire zakkar fidda kai ba, don bata yi ba. Ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu cire ba. In shinkafa kake ci, ya zama dole shinkafar nan ita zaka cire. Idan masara kake ci, kai in zuma kake sha a matsayin abinci a gidanka, to in ka ta cire zakkar fidda kai fa, dole wannan zuma shi zaka cire a matsayin zakka na fidda kai. Idan nama ne, to dole wannan naman zaka cire ka bayar. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu yi, domin wasu suna da sauka da katsalandan cewar sai su ƙirga kuɗi su bayar wai sun cire zakkar fidda kai. To gaskiya duk wanda ya cire kuɗi ya bayar, ba zakkar fidda kai ya cire ba, wannan ra'ayinsa ne kawai. Kuma ba a shi Allah baya karɓan ibadan da aka yi, wato sai ta hanyar da shi Allah ya buƙaci a ibadan, ta haka aka yi, ta haka Allah yake karɓa. Duk abin da ka tashi za ka yi, duba me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me Allah ya faɗa, sannan duba maluma ingantattu me suka yi bayani akan wannan, to sai ka yi. Amma ka saka ra'ayinka ko kuma tunani waya su za su ba da kuɗi, ai saboda su shi talakan yana da buƙatan kuɗi, domin in an bashi kuɗin zai biya buƙata kaza, zai biya. To kafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanin damuwan talakawa ne ko kafi Allah? Tunda Annabi ya ce a ba da abinci, abinci za a bayar. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da Nasara, in sun tashi cire zakar fidda kai sai su cire kuɗi su bayar. Kaga sun kauce akan koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma yanzu haka a cikin al'ummar musulmai wannan abun shi ma yana nan yana ta yaɗuwa. To ka sani gaskiya cewa in dai har ka cire zakar fidda kai, ka cire ka bayar da kuɗi, to gaskiya baka cire ba. Sannan ka cire shi bayan an je an dawo daga idi, baka cire ba. Ya zama dole ka sani cewa daga cikin ƙa'idodinsa shine kafin sallah saura kwana 2 ko saura kwana 1 ko kuma ranar da za a tafi sallan da sassafe. Hikima da kuma cire zakar fidda kai shine ranar sallan akwai wadda ba su da dama, ba su da yadda za su yi. To in aka cire kafin sallan sun samu kunci da baƙin cikin ya za su yi, an wanye musu shi, babu shi. Saboda me? Sallan ta gabato, an kawo shinkafa, an kawo masara, an kawo waye, an da bayi da shi. To saboda wannan kaga sai ya samu ya sayar, in sayarwa zai, in zai sai da wani ya ci abinci, in zai ajiye wannan, in dai ko ma dai menene, An samu an cire shi daga cikin kunci saboda murna na sallah, shi ma sai ya shiga cikin murnan sallah da shi da iyalansa gaba ɗaya. Hikimar kenan, kau da kunci da baƙin ciki a cikin al'umma shine hikimar wato cire zakka na fidda kai. Sannan da kalle-kalle da kai na banza, an ce mu rintsa ido, kar mu kalli haramun, kar mu ji haramun, kar mu aikata haramun. Duk da cewa cikin watan azumi da yawa mutane sukan ɗan kamanta, amma dai a hakan akwai abubuwan da muke aikatawa na haramun. To wannan zakka in ka cire, sai Allah ya shafe, ma'ana sai ya shafe wannan abubuwan da kai na zunubai sanadiyan cire wannan zakka na fidda kai. Sannan a cikin matasa, idan kana da dama ko kuma iko wadda ake ciyar da kai, kai matashi ne baka da mata, mahaifinka ne ke ciyar da kai ko yayunka ko wani abu, idan kana da dama za ka iya siya ka cire wa kanka. Wannan ya halatta a shari'a, ya halatta, za ka iya yi. Saboda dama ce da kuma iko, in dai kana ka samu wannan daman za ka iya cirewa. Abu na gaba kuma shine a sallar, kaɗan daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar sallar Idi, musamman ta azumi kamar da muke fuskanta. Kaɗan daga cikin sunnoninsa, da safe yakan yi wanka ya sa fararen kaya, sannan yakan sa turare, sannan idan ya tafi ta wannan hanyar yakan canja hanya wurin dawowa. Bayan ga haka, da gaishe-gaishe da sahabban Manzon Allah, yana yawan musu gaishe-gaishe da musafaha da abubuwa na farin ciki da sanya nishaɗi. Wannan kaɗan daga cikin sunnonin Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan in aka je aka dawo, ana yi wa Allah godiya da tasbihi da hailala, wanda duk sun tabbata a cikin shari'a. Kaɗan daga ciki kenan. To sai mu kiyaye kuma wurin yin gudanar da bukukuwan namu, mu yi shi kamar yadda Allah ya faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kar mu saɓa, don kar mu yi asaran wato aiki na lada. Duk abin da muka ji daidai mu ɗauka, abin da muka ji kuskure kuma, to kowane ɗan adam zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Abin da aka ji na faɗa daidai a nan daga Allah ne, idan aka ji kuskure kuma daga ni ne. A taƙaice kenan abin da zan ɗan tunatar da mu kenan akan zakka na fidda kai. Da takaitattun zantuttuka kuma da tunatarwa akan abin da ya shafi zakkar fidda kai. Da wannan nake ɗan taƙaita maganganu nawa saboda ƙarancin ilimi da nake fama da shi, duk da dai cewar an ɗan samu abin da aka samu. Da hakan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.